I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa.
I know he's only 17. I know this is only the beginning. Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar, 1 ga watan Nuwambar shekara ta 2025 miladiya. Mai sauraro, barkanka da wannan lokaci ƙwarai da gaske. Kamar da ka sani, wannan faifan bidiyo a kowane sanyin safiya yana zuwa maka kai tsaye daga wannan shafi, shafin da fa tabbas ya ƙware ne wajen kawo maka sahihan labaran wasanni zirya, sahihan bayanai ziryan a sassa daban-daban na faɗin duniyar ƙwallon ƙafa, kama daga dukkan wani ɓangare da kake buƙatar a shige maka lungu da saƙo domin ganin cewa an kawo maka cikakken bayani dangane da abin da yake faruwa. Shafin Kurra ya ƙware a wannan harkar, kai ma shaida ne, ni ma shaida ne, don haka ba za mu ɓata lokaci ba, za mu tsinduma ne cikin wannan faifan bidiyo ƙwarai da gaske. Ƙarshen wannan mako akwai wasanni, musamman a ranar Asabar nan akwai karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest. Dole mu dubi bayanai dangane da wannan wasa tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Dan Ruben Amorim ƙungiyarsa in dai zance na ƙwarin gwiwa ne an zo ƙarshen sa ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Manchester United sakamakon rawar da suka taka a wasanninsu guda uku zuwa huɗu da suka gabata. Za mu dubi bayanai daga cikin wannan wasa kafin mu nausa karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley a filin wasa na Turf Moor. Arsenal za ta kai ziyara wannan filin wasa. Shin Burnley za ta zira musu ƙwallo a raga? A'a, alamar tambayar ta farko ma shine shin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley za ta kai harin zira ƙwallo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wanda mai tsaron raga zai ture? Za mu dubi bayanai dangane da wannan wasa. Sai babban wasa, karawar Tottenham da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wasan hamayya na birnin London. Ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini yana jiran mu a wannan wasan insha Allah. Za mu dubi bayanan da muke ɗauke da su daga wannan kara ƙwarai da gaske kafin mu nausa karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Aston Villa a filin wasa na Anfield. To ya ne kam Liverpool za su iya kwa, shin za su iya kawo ƙarshen dogon gwagwarmaya da suka ɗauka suna yi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma sauran gasanni gabaki ɗaya? Shine inda alamar tambayar take. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ƙungiya ce wanda kamar da ka sani tabbas ƙarshen makon da ya gabata ta samu nasarar doke abokiyar karawar ta Manchester City da ci ɗaya tak mai ban haushi. To ya ne Liverpool za su iya ko ba za su iya ba? Za mu dangana sansanin Liverpool filin wasa na Anfield mu dubi bayani dangane da wannan kara insha Allah. Daga nan ko za mu nausa ne ƙasar Spaniya kai tsaye, saboda akwai bayanai kan karawar wato Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Mbappe ya karɓi takalmin zinare, ƙwarin gwiwa a cikin sansanin Real Madrid har da na zubarwa, saboda sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ƙarshen makon da ya gabata. Valencia za mu duba mu gani shin za su iya takawa Real Madrid birki a wannan mataki duk da suna mataki na 18 a teburin gasar cin kofin La Liga. Bayanan za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya dalla-dalla domin mu warware maka zare da aba a daidai wannan lokaci dangane da waɗannan wasanni. Kafin mu dubi wasu 'yan takaitattun bayanai a birnin Barcelona da kuma karkare su a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City gabaki ɗaya, duba da cewa iyakacin bayanan da muke ɗauke da su kenan a daidai wannan gabar a duniyar ƙwallon ƙafa, musamman al'amari da ya shafi maganar murza wasanni gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci a nahiyar Turai kenan. To akwai saƙonni da suka shigo daga sassa daban-daban ƙwarai ko da gaske. Akwai saƙon Isa Muhammad na ƙasar Turkiya wanda tabbas shi rigar sallah ma turo mun tun yanzu kafin ma a fara zancen azumi ya zo a fara zancen sallah, shi ya ba ya ke tun yanzu ke raba kayansa na haka, kuma tabbas wannan riga ta riga ta iso nuna magana ya riga da ya ƙare ɗinka ba ta aji. Babu abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alheri a wannan mataki, Allah ya ƙara arziki, shine kawai fatan mu. Kuma shafin Kurra muna godiya 100% shine abin da za mu bayyana dangane da wannan riga. Dole mu saka riga ƙwarai da gaske kuma mu kashe irin 'yan mata ba ruwan mu. Yau haka muke ƙwarai da gaske sosai ma kuwa, ba wani sauran wasa. Kazalika Nura Wailare shi ma na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tabbas saƙon sa ya shigo, muna godiya 100% a daidai wannan lokaci duk da kuna gwagwarmaya a halin yanzu. To zakin Kurra dai yayi magana, kuma zaki ya ce idan yayi magana babu wanda ya sai ji ba haka ba. Dan haka tabbas Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe wanda shine zakin Kurra tabbas ya bayyana cewa yan sarautar ta taso. Sai abin da ya faɗa shine abin da zani ce. To mu dai mun zuba ido muna kallo. Amma akwai saƙon da ya bayar. Ya ba da saƙo saboda yanzu ya shiga ofishinsa ya kama aiki. Kuma saƙon da ya bayar an ce wa haka a bakin mai ita ya fi daɗi. Bari ka ji abin da ya bayyana. Saƙo ya miƙa kai tsaye a wani ɓangare ƙwarai da gaske na mutane da suke bibiyan wannan shafi.
Barka da dare, mai magana Zakin Kurra Alhaji Aliyu Salimu ta Gombe. Muna ba da bayani Ko muna isar da sako da kakkausan murya. Duk wasu mata masu wani mukami a wannan shafi namu na Kurra mai albarka, to daga yau mun musu murabus, mun musu ritaya, su ajiye aiki sai mun yi mitin, sai mun yi zama, sai abin da majalisar koli ta ce. Duk wata mace ko a ina take, a Niger ne, a Benin ne, a Ibadan ne, in dai a shafin da na Zakin Kurra ne, to mun sauke mata mukaminta. Yau wata jira sai mun zauna, ko su jira sai mun zauna mun ga abin da ya dace. Ba zai yi ba muna ɗaukar mukami muna ba mata masu tsoro, masu guduwa, in an taɓa su sai hayya hayya.
Eh, Zakin Kurra, saƙonka ya isa, saƙonka ya isa, tunda ka ce duk wata mace da take da sarauta wannan shafi an dakatar da ita, to shikenan. Magana ya riga da ya ƙare, tunda kai ne zaki yi mu za mu ce ko saboda kar zaki ya cinye mu. In zaki ya cinye ka kuma ka shiga cikin tashin hankali. Eh, gwanda mu jira mu gani duk wasu bayanai da za su biyo baya, duk za mu tabbatar muku da abubuwan da suke faruwa ƙwarai da gaske a wannan shafi insha Allah. Zaki yayi magana, don haka mun yi shiru da bakin mu kar zaki ya cinye maka baki ɗaya. Ƙwarai ku da gaske. Amma yanzu mu nausa sansanin jerin ƙungiyoyin wasanni da suke shirin fafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dan na san Zakin Kurra zai zuba ido akan wannan kara, dan akwai kanin Buhari Lawan Aibi, wanda shi ma tabbas shine shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a wannan shafi. Da shi da mukarrabansa su manya suna nan, sun gabaki ɗaya su Gambo Umar, wanda sun dage yanzu, wanda ya ce shi yana da Mbeumo, wance ce yana da Benjamin Sesko, ga shi ma shugaba dage ya ce dan wasa Matheus Cunha zai kawo kwanan nan. Kaji masu zuciya ba irin wasu ba. Wallahi talla su wa'akan an zuba ido kawai, ina ga maka wallahi kai abin da akwai takaici a ciki, amma babu yanda mu muke jin kunya ba shi ba. Wallahi na ga maka. To wannan karawa da Manchester United za ta yi da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, wasa ne wanda zai zo a daidai lokacin da Man U take kan ganiyar ta halin yanzu. Ana magana ne na wasanni guda uku a jere, duka Man U ta yi nasara. Man U ba ta taɓa samun wata wanda hankalinta ya kwanta kamar watan Oktoba da ta gabata ba. Sun samu nutsuwa, sun samu kwanciyar hankali. Ruben Amorim har zuwa yake sassanin atisayen Manchester United da baƙaƙen kwalabe a idansa. Saboda suna kan gane su, ƙwarin gwiwa kenan. Abin da nasara take iya baka kenan a duniyar ƙwallon kafan na ga maka. Ƙwarin gwiwa ya tashi a cikin sassanin ƙungiyar. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton ya ga maka wannan kai tsaye a daidai wannan lokaci. Manchester United, wannan alƙalmar ƙididdigan da suka fito ba ƙaramin mamaki suka bani ba. Ba ƙaramin mamaki suka bani ba, bari ka ji bayani. Alƙalmar ƙididdigar sun bayyana cewa tun daga zagayen wasanni na uku a gasar ajin Premier, ana maganan ƙarshen watan Agusta kenan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ɗebi maki 15 zuwa wannan lokacin. Arsenal ne kaɗai ta fi Man U ɗaukan maki, inda take da maki 16. Da maki ɗaya kacal ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta fi Manchester United a wannan lokaci ƙwarai da gaske. Bayan nan Man U a wannan lokacin ta fi kowace ƙungiya zira ƙwallo a raga, inda ta zira ƙwallo 14 a wasannin da ta fafata daga ƙarshen watan Agusta zuwa yanzu da aka shiga watan Nuwamba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Na gaya maka abin ya matuƙar bani mamaki. Na ce to kaga waɗannan lambobin da suka fara kakan wasa da su, wanda suka kasance lambobi da muke bayyana cewa ba su da amfani, tabbas ga su nan yanzu sun fara magana a yanayin yadda ƙungiyar take taka wasanni. Billahi lazi, in kana da wannan Mbeumo, in kana da Matheus Cunha, kana da Benjamin Sesko, ɗan wasan da ka kashe fam miliyan 200 ka ce fano, irin abin da kake tsammani kenan, ka fi kowa zira ƙwallo. Kuma shine abin da ƙungiyar Ruben Amorim take bashi a halin yanzu ko shakka babu. Tabbas lissafin yana musu kyau a halin yanzu, suna fuskantar mataki ne na jin daɗi da kwanciyar hankali. Amma kuma za su tunkari mai horaswa ne. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Nottingham Forest, Sabo Sidak. Mai horaswa ne wanda ya kasance tabbas ƙungiyarsa shi kuma tare gida kawai ta tasa a gaba. Bayan tare gida babu wani abu da ta sani. Hasali shi ɗin ma da na kalli alƙalman ƙididdigan da suka ci ya horar da wasanni 334 a gasar ajin Premier, ƙungiyarsa ta zura ƙwallo 324, abin ya bani mamaki. Kaga ƙungiyarsa ba ta zura ƙwallo ɗaya a kowane wasa kenan idan an yi la'akari da irin abin da muke gani a wannan gasa na ajin Premier dangane da lambobin wannan mai horaswa. Nace to ka dai gani abubuwan nasu sai a hankali su ma Nottingham Forest ɗin gaskiya, tunda sun fara kakan wasa ta bana ma a mataki mafi muni ne. Amma da na kalli ɓangaren tsaron baya na Man U, har yanzu akwai damuwa fa mutum da. Saboda Man U a wannan kakan ta ba da dama wa abokan kara, damammakin da suka samu a kanta damammaki ne har guda 22 manya-manya kamar da bayanai suka tabbatar. Wannan matsala ne, magana ta domin Allah matsala ce. Amma kuma matsalar daga tsakiyar fili ne ta faro ta gangara ɓangaren tsaron baya na wannan ƙungiya ta Manchester United. Shine bayani, 'yan wasan gaba kan sun fara biyan kuɗin da aka zuba aka ce musu a cikin sassanin wannan ƙungiya gaskiya. Ka gani da idonka, na gani da idona. Amma kuma ba mu san mu ƙaryata zancen cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest gwagwarmaya take a gida ba.
Nasara ɗaya kacal take da shi a wannan kakan wasan, kamar yadda bayanai suka tabbatar a wannan filin wasa na ta a gasar ajin Premier, inda suka zara ƙwallo uku kacal a wasanni huɗu da suka fafata a daidai wannan lokaci. Suna mataki na 17 a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a halin yanzu. Ita ko Man U a wajen gida a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila maki huɗu kacal ta ɗiba, kunnen dokinta da Fulham da kuma nasarar da ta samu na doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Nace to wannan nasarar da suka samu akan Liverpool ya sauya lissafin su na maganar gwagwarmaya a wajen gidan nan gaba ɗaya. Dan kamar ne bayani, wannan karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool karawa ne wanda ka iya sauya rayuwar Manchester United gaba ɗaya wannan kakan. Ka kuma an ɗauki hanya. 'Yan wasan yanzu sun yi imani da abin da ake ƙoƙarin a filin wasa. Mai horo sun yana da imani akan 'yan wasan sa cewa za su bashi sakamako. 'Yan wasan damuwarsu kawai a shiga fili ne, saboda dama sun shafe makon gabaki ɗaya suna atisaye su kaɗansu. Babu wani wasa da suke buga bayan jiran gasar ajin Premier kawai da suke a ƙarshen kowane mako domin ganin cewa sun taka wuyan abokan karawa. Wannan shi ne wasa na farko da Forest za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ƙarƙashin jagorancin wannan mai horaswa a gaban magoya bayan ƙungiyar. Wannan shi ne wasansu na farko da magoya bayan ƙungiyar ta Nottingham Forest za su kalli sabon mai horaswarsu a wannan filin wasan. Shi yasa Amorim ce dole ne tawagarsa ta yaƙi, dole ne duk wani ƙwallo a wannan kara su fita domin ganin cewa sun samu nasarar ɗaukar sa. Duk wani abu da za a yi fafutuka ya zama da cewa sun sha gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest a wannan wasan. Don duk wani abu da Forest suka yi, dole ne magoya bayan ƙungiyar sashi tsaya domin ganin cewa sun ba da goyon baya 100% saboda mai horaswa ya samu nasararsa ta farko a gaban magoya bayan wannan ƙungiya a wannan filin wasa. In baka manta ba, wasan mai horaswa Sean Dyche na ƙarshe a Everton a filin wasa na Old Trafford, Man U nika ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton ta yi da ci 4-0 a wannan wasan da suka fafata. Kuma ka san akwai wasu kalamai da shi Sean Dyche ɗin da ya wanda ya ɓata rai ƙwarai da gaske mai horaswa Ruben Amorim ya soke shi lokacin da yake wato cikin masu sharhi kan wasanni. Amorim ya ɗauki abin a matsayin wasa, bai yi wani dogon bayani a kai bai ce kowa yana damar da zai kalli ƙwallo ta wannan ɓangaren, amma na ga maka Amorim yana da wayo, zai ɗauki wannan ne mai da shi a matsayin ƙwarin gwiwa ga jerin 'yan wasansa. Ya ce mai horaswan da ya rena ma ku je ku gaya masa a jikinsa, ku je ku nuna masa ko musu waye, ku gwada masa cewa da wannan salon za mu wahalar da shi ko mu cinye ƙungiyarsa. Alhajin Allah, mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ya bayyana cewa tabbas doke mai horaswa Sean Dyche da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Nottingham Forest a halin yanzu gagarumar ƙalubale ne kamar yadda ya sani. Tunkarar mai horaswa Nuno Espirito Santo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Nottingham Forest din wanda zaka yake horas da 'yan wasan West Ham United shi ma ƙalubale ne. Yace masu horaswa ne manya guda biyu wanda suke da gogewa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, don haka tunkarar su gagarumar matsala ce kamar da mai horaswa ya bayyana. Ya bayyana cewa dole ne tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United su mai da hankali 100% akan wannan wasan domin ganin cewa a ƙarshe sun samu nasarar da suke buƙata. Amorim an tambaye shi dangane da ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, yake kaya ba abubuwa sun sauya. Yace kowane ɗan ƙwallo so yake zauna kusa da ɗan uwansa su tattauna, su yi labari, su kuma dakon wasanni a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kamar abin da na faɗa kenan dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, alhajin Allah. Ato mu ajiye lamarin Man U a halin yanzu, mu jira mu ga yadda wannan wasa za su zai kasance da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad. Lokaci ya canja ƙwarai ku da gaske. Ku je ku yi biyayya wa zakin kurra, in kun ga dama ku tura shugaban ku yayi biyayya ku samu nasara kawai shikenan. Magana ya riga da ya shine kaɗai abin da za mu gaya muku a daidai wannan lokaci. In zaki ya sahale muku, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest za ta sahale muku kuma ku kunna wuta a dajin nasu, tunda Forest ai daji ne a turanci. Yawa ku kunna wuta a dajin, ku banka fetur kawai, ku ƙona komai, ku cinye su, ku ɗauki maki ku tafi gida. Ka san akwai wanda na haɗu da shi a kasuwa amma na manta sunansa wallahi. Ina gani na yake mun Kurra TV, wai na saka Man U a gaba. Nace ni da yanzu nake goyon bayan Man U saboda Ruben Amorim. Amorim ai da ɗan ƙasar mu ne ba, kuskuren kuna koransa za mu sa kafar wando ɗaya da ku. Yawa kawai dai ina tausaya muku saboda baba mai Manchester United ne da kullum zai tashi ya tafi wajen Ibrahim ya kunna masa faifan bidiyo ya ba da tuntuni kawai an gama. Ka san hali na aiki in da su manya ne, manya manya za a iya tashi sama a faɗo da shi. Amma da lokacin da ake duka wallahi su baba nake tausayawa. Amma yanzu tunda sun samu nasara, akalla ni baba zai kira koyi labari hankalinsa a kwance ba tare da ya buga hankali ba. Ka ko ba kuma an samu nasara ai an samu ci gaba, akalla sauƙi ya same shi yanzu. Dan haka mu ma sauƙi ta same mu saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, Amorim shine dasa farin ciki a cikin zakatansu. Dan ƙasar mu ne Portugal ba a daga Portugal namu ne da Allah ne. To tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ziyara za su kai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley a filin wasa na Turf Moor da misalin ƙarfe 4 suma agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad.
Alhaji, na zauna na tambayi kaina, ni na zauna ma nake to wannan wasan wani sharhi ma zan tsaya in bi a kansa saboda Allah ne. Tunda na zo na fara wasu dube-dube na gane cewa wai Arsenal a wannan kakar a wasa 14 da suka fafata sun samu nasara a 11 daga ciki, ba a zira musu ƙwallo ba waɗannan wasanni 11 ga baki ɗaya. Wannan kakar duka-duka ƙwallaye guda uku kacal aka zira ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a raga. Nace to Allah ya sauke. Wannan ai rashin imani ne da rashin tsoron Allah, magana ta domin Allah ce. Haba da Allah, a dukkan gasanni ka san menene ka buga wasa 14 a ci ƙwallo uku kwa? Kana ganin abin kaman wasa ne, mutane za su kalli gaske buga ba Arsenal da suke buga shirme, ba ƙwallo suke buga ba, wannan hayaniya suke buga. Ka rabu da su, sai an zo Arsenal ta lashe gasar ajin Premier za ka gane cewa ba shirme suke buga ba, sun san me suke. Duk wata ƙungiya in dai har tana da 'yan wasan baya za ta kai ga tudun mun tsira a ko ina ne a duniyar ƙwallon ƙafa. Ko da kama kama ba ni in baka ana iya ka san akwai ƙungiyar da ta taɓa lashe gasar cin kofin Serie A da ta zira ƙwallo 36 ko kakan wasan gabaki ɗaya. To irin waɗanda suke irin wannan tawagar 'yan wasan baya ne. Billahi sai kana da irin wannan tawagar 'yan wasan baya ne zaka ci ƙwallaye 'yan kaɗan ka samu abin da kake buƙata. Kaga an ce sun fi Manyu ɗiban maki, amma kuma Manyu bata kai Manyu ta fi zira ƙwallo. Manyu ta fi zira ƙwallo amma sun fi Manyu ɗibar maki. Kuma kaji an ce Manyu sun ba da damammaki manyan abokan kara har guda 22 zuwa yanzu. Arsenal manyan damammaki ne suka bayar. Hasali a watan da muka karkare gabaki ɗaya Arsenal ba a zira mata ƙwallo ko ɗaya a raga ba. Ita ce ƙungiyar na farko a tarihin ƙwallon ƙafa a ƙasar Ingila a gasannin cikin gida, gasar ajin Premier kenan da gasar Carabao, da ƙungiyar ta buga wasanni guda shida ba tare da an zira mata ƙwallo ko guda ɗaya ba a wata guda kamar yadda bayanai suka tabbatar. To wannan ne saboda Allah in ban da rashin tsoron kai baka tausaya abokan wasan ka, kai kawai kullum kanka ka sani. Abada Allah. Ka gane ina goyon bayan Arsenal amma abin nasu yayi yawa ne gaskiya. Abin nasu yayi yawa, a'a abin nasu yayi yawa kai da Allah. Abin yayi yawa. Kawai sai kai kullum kai kaɗai ne zaka zo ka hana kowa sakat, ka hana kowa samun kwanciyar hankali da rufin asiri. Kullum kai ne kawai zaka zira ƙwallo a ragar abokan kara. Harin zira ƙwallon ma ka ƙi yadda. Wai ana nuna harin zira ƙwallo da aka yi wa Arsenal a wannan watan da ya gabata na Oktoba. An nuno wani ƙwallo da aka saro cikin akwatin yarshi, wannan wallahi ba harin zira kawai an saro ta ne. Raya fito ɗauka shi kenan. Aka ce wa ita kare ne kan bala'in nan. Haba, Arteta ya riga ya gama shirya tawagar nan alajin Allah. Babu wani abu da ya rage. Hasali ma ka kalli ɗan wasan su wanda ya kasance su ne mataimaka da suka shigo daga benci suka kara a wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton. Kalli wannan Piero Hincapié kan bala'i. Zaka ce ai shine ma ke buga gurbin lamba ɗaya. Ka kalli Christian Mosquera zaka ce ma Arsenal me ma za ta yi da Saliba. Sai ran da Saliba shiga filin wasan zaka gane cewar ma Mosquera ba komai ka gani ba tukuna. Akwai ɗan ƙwallo kala-kala iri-iri sai wanda ka zaɓa. Yadda ka san ka je kamfanin mota kana da motoci sai wanda ka zaɓa sabbi-sabbi, haka Arsenal take da ɗan ƙwallo kaca-kaca gabas da yamma kudu da arewa. An samu raunuka ma a cikin sansanin ƙungiyar, ba wani magoyi bayan su da yake buga hankali. Kabiru Karama ne kira da tambaya ne dangane da Gabriel Jesus. Sai gashi Allah ya taimaka Arteta ya bayani kan wannan. Amma kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley ƙungiya ce wacce ta zura ƙwallo a wasannin ta guda shida a jerin da suka gabata a dukkan gasanni kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma gashi lokaci na ƙarshe da ba zura ƙwallo ba a gasar ajin Premier wasan da suka murza a filin wasan su shine karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kawai a wannan kakar kamar da bayanai suka tabbatar. Yace ku gama riƙe tarihin ku, ku gama dogon jabin ku, duk aikin banza ne. Arsenal za su je za su ci. Ni akwai wanda ma muka yi magana a rediyo ne muna tafka muhawarar mu ne ke zai bani 20,000 ne ko dubu nawa ne in dai har aka ci Arsenal. Yace wannan yana so ya mun me ma zan ce ne kam. Yana so ya mun ilu ta leƙo ta koma ne kawai. Zai ɗaga kuɗin ne sai na gansu sai mayar da su. Wanda saboda wannan abu da Arsenal kai da Allah. Ka manta da zancen kawai kai dai. Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya tabbatar da cewa Gabriel Martinelli bai da ba har yanzu ƙwarai da gaske, kuma babu wanda ya san ranar da zai dawo kamar da bayanai suka tabbatar zuwa yanzu daga bakin mai horaswa Mikel Arteta. Arteta ya tabbatar da cewa dangane da al'amarin William Saliba sai sun jira sun gani, musamman bayan atisaye na ƙarshe da suka yi a ranar Juma'a dangane da lafiyar ɗan wasan kafin su yanke hukuncin cewar zai iya tunkarar wannan kara ko ba zai iya ba. Arteta ya bayyana cewa sauran gabaki ɗaya waɗanda bai faɗi sunansu ba suna nan suna jinya kuma suna dab da dawowa sansanin atisayen ƙungiyar su masu shiga yaƙi da ganin cewar sun samu gurbin taka wasa. Ɗan wasa Noni Madueke kenan da kuma da wato ɗan wasa Martin Odegaard na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin da kuma Gabriel Jesus gabaki ɗaya kamar yadda bayanai suka tabbatar. To Kabiru Karama kaji inda zancen ya kwana. Shine gaskiyar zancen a daidai wannan lokaci. To shine dai. Bara mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance Arsenal karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila.
Amma ku je ku yi biyayya wa zakin kura Burnley, biyayya kuna masa biyayya shikenan. Sai ka kun samu nasara cikin kwanciyar hankali. In zaki ya sa muku ma mun sa muku, magana ya riga da ya ƙare. Wallahi saboda mu ba ma so a zo a wani tashin tashina da za a cinye mu a neme mu a rasa. Yanzu mu dangana karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham birnin London, wasan hamayya ne ƙwarai da gaske na wannan yanki tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham ita ce za ta karɓi baƙuncin Chelsea a wasan da za a fafata ƙwarai da gaske, wasan hamayya na birnin London, ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chad. Tashin hankali za a wasan fa. Ba ta kashi ne tare da yin kare jini biri jini, saboda dama abin da suke kullum kenan. Musamman idan kai la'akari da cewa a wasannin su guda uku da suka gabata tsakaninsu a dukkan gasanni, ƙwallaye 16 jerin ƙungiyoyin guda biyu suka raba tsakaninsu. To shi yasa nace maka tashin hankali yake. In baka manta ba, kakar da ta gabata ma filin wasa na Tottenham ɗin nan hauragiya aka je aka 5-3 ne ga aka tashi ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta samu nasara a wannan kara. To kusan abin da zai faru kenan, saboda dama haka suke duka ƙungiyoyin guda biyu. Amma me yasa nake ƙara jaddada wannan zancen? Ɓangaren tsaron baya na jerin ƙungiyoyin duka, in ka ji ana maganan kwando, eh, kwandon ma na tumatir za ka zuba masa ruwa, haka ɓangaren tsaron baya na jerin babu abin da za su iya tarewa, ba za su iya tare maka komai ba. Yauwa, Chelsea mun ga misali mai kyau karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves a wannan gasa na cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Sun zura uku kafin hutun rabin lokaci, aka je aka da aka warware ƙwallayen gaba ɗaya, kurakuran da suka tafka su da kansu. Karawansu da Sunderland, mun ga da Sunderland ta binne su a wannan wasan. Rashin iya tare baya shine babbar matsalar wannan ƙungiya halin yanzu. Gashi ita ma Tottenham ɗin gwagwarmaya take, musamman a wannan filin, wai a filin wasan sa fa zuwa yanzu bayan wasa tara nasara ɗaya kacal suke da shi bayan wasa tara a wasanni kusan biyar da suka murza. Nace Allah wadarin naka ya lalace. Ban san ta Abubakar Musa yake goyon bayan wannan ƙungiyar ba, wallahi ban sani ba. Ni ba zan iya ba, ba zan kuna fara wannan shirma. Babu wani zance na maganan wai na san mun tafi tafiya ta zai magana ta rubin Allah. Wallahi jakata zan ɗauka a nasara ɗaya bayan wasa tara a gida kawai, haba da Allah. Kuma gashi su ɗin ma ba wai zura ƙwallo suke na kirki ba, saboda kaftin ko ɗan wasan bayan na ƙungiyar Micky van de Ven. Micky van de Ven ɗin nan shine ɗan wasan da ya fi kowa zura ƙwallo a cikin sansanin Tottenham a wannan kakar, bayan kakar da ta gabata bai zura ƙwallo ko ɗaya ba. Me yasa? Saboda sun mai da hankali ne wajen saro ƙwallo a bugun kusurwa, wajen saro ƙwallo a bugun tazara, da kuma wannan jifa da ke na zamani yanzu in ka lura a gasar ajin Premier. Kowa ya mai da hankali kan wannan jifan a wannan gasar. Karawan ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea da Wolves karo biyu aka bar wane ne wane ne mu a sau biyu suna barin sa yana zura musu ƙwallo a raga irin waɗannan ba. Kuma ka ce Chelsea suna da wani dama mai kyau a wannan kara da za su taka waɗannan ƴan Allah. Chelsea ai na ga maka wannan wasan wasa ne wanda zai kasance za su fuskanci shi a cikin tashin hankali gaskiya. Duk da Tottenham ɗin ba sa ƙoƙari ko na minti guda, la'akari da irin waɗannan bayanai da muke karɓa, duba da cewar nasara ɗaya kacal suke da shi a cikin wasannin su guda biyar da suka gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta iya samun nasara a wannan kara idan ta ƙara jajircewa, ta ƙara matsewa ƙwarai da gaske. Matsalar su ko shine in ka duba ba daga nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax a gasar cin kofin zakaru, nasara mai ci biyar, suka je suka rashin nasara a kara da Burnley, Sunderland ina ga Sunderland suka duke su, shikenan fa. Daga nan kuma suka ƙari kiɗa. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves kamar suna a bankin kirki, an je hutun rabin lokaci an da sai suka yi faɗuwar guzuma. Ba su da gogaggun 'yan wasa, duka yara ne, dukkan su yara ne, ba wani wanda ya san me za a yi idan an shiga gaba 3-0. Tsakiyar filin dan gogagge suke buƙata ba. Ka kalli yanzu yadda ɗan wasa Granit Xhaka yake tafiyar da abubuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland a gasar ajin Premier zaka. Kalli Jordan Henderson wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford a gasar ajin Premier. Sun tsufa, babu kafafuwar, an ba gogewa da lissafin yana nan. Yara ne suke musu guje-guje, su kuma sai su je su yi amfani da ilimin su dinga saka kansu a guraben da za su dinga tallafa ƙungiyar su. Chelsea abin da ta rasa kenan a halin yanzu. Amma a wannan karawa za su yi ƙoƙari na ganin cewa sun buɗe ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, wanda ba tabbas Tottenham tana fuskantar ƙalubale wajen gwagwarmaya da raunukan 'yan wasa gaskiya. Wannan babbar ƙalubale ne a cikin sansanin Tottenham a halin yanzu. Duk da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Tottenham wato Thomas Frank ya tabbatar da cewa 'yan wasansa na baya, ko in ce ɗan wasansa na baya Christian Romero ya dawo kuma zai iya tunkarar wannan wasa da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su gwabza a ranar Asabar ɗin nan kamar da bayanai suka tabbatar. Na ce to akalla da sauƙi tunda ɗan wasa Christian Romero ya dawo, za a iya haɗa shi da Micky van de Ven su ci gaba da jan ragamar tsare baya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, wataƙila suna iya kawo musu sauƙi dangane da al'amarin. Amma Chelsea ba tana da 'yan wasan ta gabaki ɗaya. Cole Palmer ne dai kamar da ka sani baya nan, yana nan yana ci gaba da jinyar rauni a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Amma bayan shi sai wa?
Liam Delap da ya karɓi jan kati a daidai lokacin da ƙungiyar ta yi buƙatar lamba 9, Delap ya kwafsa. Amma ba za su gane cewa ya kwafsa ba sai ƙwarai da gaske bayan wannan kara idan sun sha kashi, nan ne Maresca zai gane cewa ɗan wasa wato Liam Delap ya yi gagarumar kwafsa a wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar gida. Za mu jira mu gani. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Mu rabu da su su kashe kansu. Eh, in kuma waɗanda suna neman mafita a cikin ko suna neman su nemi zaki kurra kawai. In zaki kurra in ya san yadda yi da ku shikenan kuna iya samun nasara aka muku wasu ɗan jawabe-jawabe aka nutsar da ku a gwada muku yadda za ku iya buga wasan. Eh, shi an zakin kurra mai horaswa ne, mai sharhi ne kuma akan wasanni, ya kasance shi yana ko ina kawai. Babu wani dogon zance a halin yanzu da ya wuce zakin kura wanda zaki ne shi zai iya cinye kowa a duk lokacin da ya ga dama. Ku neme shi kawai. Ku neme shi a daidai wannan gabar. Mu dangana karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad ƙarfe 9 kai lokaci ya canja. Ƙarfe 9 wannan wasa ƙwarai da gaske. Liverpool da yanzu ana iya cewar tsakaninta da samun rashin nasara karo 5 a jere a gasar ajin Premier karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ne kawai. Ina gaya ma gaskiya. A to wani nasara Liverpool za su samu? Maganar gaskiya yanzu wani nasara yanzu in an tare kan dai sunanka ba Abba ya kira ni a waya ta motsa wuragiya. Wai za su lashe gasar ajin Premier har yanzu karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa shine za su tabbatar da haka. Kaza da kaza da kaza wa mutuwa da Arne Slot. Arne Slot a ruɗe ki ba. In ga ma gaskiya Arne Slot a ruɗe ki. A tarihin Liverpool ba su taɓa rashin nasara a wasanni 5 a jere a gasar ajin Premier ba. Ba su taɓa yi ba. Yawwa, in je wai sunan gasar Premier ne, Liverpool ba su taɓa rashin nasara a jerin wasanni 5 ba a wannan gasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace to shikenan. Gaban dai magoya baya ne a gaban Kop. Idan har Liverpool suka kwafsa a wannan wasan gaskiya dole ne magoya bayan ƙungiyar su sake tsaya su fara cewa mai horo su Arne Slot ƙarya ke a daidai wannan lokaci. A dole ne. Kuma gashi za su tunkari mako mai matuƙar muhimmanci. Daga wannan karawan da Villa sai su tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Daga Real Madrid sai Man City. Daga Madrid sai Man City. Yace to shikenan ka san me yanzu Aston Villa su yaudare su. Ka gane ai. Su be Aston Villa sai su yi rashin nasara a karawa. Sai su yaudare su cewa mun dawo mun dawo mun sai su je Madrid su taka wuyan su. Sai su ce a to shikenan ai Madrid ne sun fi ƙarfin mu da suna ƙoƙari a gasar League ciki. Sai Man City su murƙushe su. Ya ce to eh City ai dama suna da halal. Suna da halal. Ka gane haka za a musu yaudarar suna. Suna iya samun nasara wannan wasi ta baki. Abba zai kira waya ta bayani. Ya wai gama bayaninsa gaba ɗaya Madrid ya nutsar da su. A shagon Bala Special Suya za a nutsar da Abba. Da Abdullahi za mu haɗa shi kawai shikenan. Ba wani zance Abdullahi yake masa kai zo nan zauna zai zo ya zauna. Tunda Madrid sun duke sa shikenan. Ba shi da wani abin faɗa. Na ga 'yan Madrid sun taso suna fa lokacin ɗaukar fansan Mbappe ta yi. Da ce mu jira tukuna. Tsakiyar mako ta zo sai mu ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Amma a halin yanzu Unai Emery da tawagar ɗan wasansa za su ka ziyara birnin Merseyside domin tunkarar Liverpool wasa da za su murza a ƙarshen wannan makon da ya gabata. Kamar yadda na bayani a faifan bidiyon da ya gabata, lokaci ne da Arne Slot ya kamata ya nutsu gaskiya. Lokaci ne da ya kamata ya nutsu kuma ka gani kamar yadda muka bayani ana iya cewar ya haƙura da gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila ne domin ya ba da dama wa jerin 'yan wasansa samun su sha kan wannan matsala, su sake lissafin, su sake tunaninsu, sake nazari akan ababe tunda kaga Salah yana zaune akan bencinsa ma yana ci gaba da shan wato gwanda ko abarba ne yake sha ne ma kan hankalinsa a kwance ba ma ruwansa. A to tunda lissafin ya a cikin fili ai zai sha abarba ya ji daɗi. To shine ya ba su dama ne domin ganin cewa sun sake sabunta kansu, sun sake samun wannan nutsuwa. Amma inda alamar tambayar take a halin yanzu shine shin sun samu wannan nutsuwar, sun samu wannan kwanciyar hankali? Kasan akwai wani wanda ya wani magana ya fara dawo da tsohon bayani da muka yi dangane da ɗan wasa Diogo Jota wanda tabbas ya rasa ransa a 'yan kwanakin baya bayan nan kafin sabuwar kakan wasa ta bana. Wasu sun fara cewar akwai wannan tasiri na rashin Diogo Jota a cikin togar wanda suna sani cewar tabbas ya riga ya tafi shi kan gabaki ɗaya mutuwa. To wannan shine abin da yake ƙara jagwalgwala musu lissafi a cikin sassanin ƙungiyar ta Liverpool kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ka san na taɓa bayani nace maka shi Bature babu ruwansa, ba tawakkali gare shi ba. Babu abin da ya dame shi, zai zauna akan abin da an daɗe da yinsa. Zai zo ta maka jawabi yana ce maka kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. To in ma haka ne ke faruwa ni ban ga laifin su ba, amma mu bai dame mu ba. Domin babu ruwan mu, wanda ya mutu mun san cewar ba zai taɓa dawowa ba, ya tafi kenan. Dan haka kai da rayuwanka take nan gwanda ka dage ka inganta ta ka san yadda zaka yi ta kafin lokacin ka ya ƙare kai ma. Shine kawai abin da zan gaya maka. Dan haka mu yanzu damuwar mu shine a ci gaba da murƙushe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ko a duniyar ƙwallon mun ma faɗa. Yawwa, sun ji mun bi Adam su ta turo tsinuwa muna dariya ba ma abin da ya dame mu. Yawwa, in ya nemi ni a waya ya tura text kawai.
In kana da ashariya da zaka tura kawai ka turo a text. Ba ma ruwa na zai isar da saƙonka. Yawwa. Shi kuma wane ne wanda yake Lagos ɗin nan bana ɗan Zamfara nan dole da Annabi kaga sunansa ya kwanta. Ko ana cin Liverpool dama wani ɗan Liverpool zaka tuna in banda abin ka ba kai ma. Cin su ake kullum fa wasa shida aka ci su a cikin bakwai da suka gaba. Liverpool aiki kamar yadda Jallatin Real Madrid kira wai na ce Liverpool shinkafan gidan biki, shinkafan gidan biki ne mana. Asalin shinkafan gidan biki ma kowa in ya haɗu da shi ta kawai cin sai ya ƙoshi. Ka duba Crystal Palace ɗin nan aka ba da ƙwallo wa ɗan wasa Sama'ila Sa kawai sai ƙwallo a raga. Kawai ku nemi Sama'ila Sa ku bashi sai ƙwallo a raga. Yeremy Pino yake kai wannan bikin fa yayi daɗi fa, bai kamata a tafi ban kwashi rangen ɗin nan ba. Wallahi shi ma kawai ɗibi rabansa. Kaga na gagara tuna sunan wannan wanda yake Lagos ɗin Liverpool. Ɗazu na yi niyyar kiransa fa. Allah dai bai zan kira shi ba saboda waya na ya zo ya mutu. Eh, duba sunansa ya kwanta. Ka san da Abba ne dama shi da Jamil B Adam su ne ɗan Liverpool da suka saka mu a gaba. Akwai wane ne ni ko da ya zo shi ma na tsaye ne wa Buhari. Buhari menene sunansa? Buhari wani abu ne kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk zan nemi ku fa a radon Allah rajista zan kira. Rajista zan kira ina ga maka. Rajista zan a Liverpool ba rajista zan kira. Kwanan nan zan kira rajistan nan kuma kowa sai ya fito. Babu wanda zai ce ba haka ba. Yawwa, Alƙasim na tuno Alƙasim ne ƙwarai ku da gaske. To dai yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa a daidai wannan lokaci da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool take fuskantar ƙalubale, ita ko Villa ta ɗauki City ne a daidai wannan gabar gaskiya. Dan bayan gwagwarmaya a wasannin su biyar na farko, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ta zara ƙwallo a wasannin ta guda tara da suka gabata a jere gabaki ɗaya, inda ƙungiyar a halin yanzu tana kan ganiyarta musamman bayan dokin Manchester City da ta a ƙarshen makon da ya gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shine kawai bayanin. Jerin ƙungiyoyin guda biyu duk sun hutar da 'yan wasanninsu a tsakiyar makon da ya gabata, amma kuma tambayar halin yanzu ita ce shin Liverpool tana iya kawo ƙarshen gwagwarmayarta a wannan kara? Arne Slot yana ta magana dangane da ƙwalla da ake saka iska, saro ƙwallo, bugun kusura, bugun tazara, a timo ƙwallo daga baya saboda a saka ta iska dan 'yan wasan Liverpool suna gwagwarmaya. Sai magana yake yana magana bugun kusurwa, bugun tazara, yana ƙara tona asirin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Shi da kansa yake fa a wasansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford, ƙwallaye da aka saro ka iska a bugun tazara da bugun kusurwa guda 16 cikin akwatin gyara da 18 na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. To an saro sha Van Dijk ina ke ina Konate ga su zabga zabga da tsayi amma na banza kullum cin ku ake. Ai ni ho ina goyi irin wannan bayan wayan goyi wala na fara cin zan ɗauki jakata. In ce ba aikin Allah ba ne ba addinin musulunci ba ne sai an jima zan buɗe ƙofa fita. Allah kiyaye in kun dana dawo in ba ku dawo tafiya na cikin yau ba gashi ne Gravenberch shi da kansa ya bayyana cewa ya yi atisaye kuma yana sa ran cewa zai dawo. Ka dawo suna buƙatar ka gaskiya wallahi suna cikin tashin hankali yanzu kuma ma Liverpool buƙata suke na gama Liverpool kai Allah ya sauke. Ka san me mu rabu da Liverpool ɗin nan. Buhari mai lafiya yauwa Liverpool ba lafiya, Liverpool ba lafiya wallahi na ga ba lafiya. Allah ba ku lafiya ku je asibiti a gwada wataƙila jinin ku ne hau 26 January ina ga gaskiya. Kai dai ka san ko zakin kura zai sa alewa kowa su samu nasara ba zai taɓa sa alewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Makon da ya gabata haka muka taso shi a gaban ni da Buhari Lau muka yi ta mai tsiya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sha kashi a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wasan hamayya na El Clasico. To amma ko ya sa muku ko bai sa muku ba kuna iya mai masa da martani dan akwai martanin da na san tabbas da kuke. Ƙwarai ku da gaske. Yawwa duk da ni ina hasashe na ne ina sharhi na ne kamar da na saba amma duk wanda ji saƙon ya san inda saƙon yake. Ƙwarai ku da gaske. To Mbappe dai a daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take shirin tunkaran wannan kara wanda saboda wannan biki na sai sa aka ɗauke ganawar mai horaswa Xabi Alonso da rana aka mai da shi da sanyin safiya domin a ba Mbappe dama yi bikin lashe wannan takalmi nasa na zinare da ya lashe bayan zura ƙwallo 44 da yawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kakan da ta gabata kamar da bayanai suka tabbatar. Mbappe ya karɓi wannan takalmi nasa na zinare karo na farko a tarihinsa na murza leda tun da kakan da ta gabata shine karo na farko da ya samu nasarar lashe wannan takalmi bayan rawar da ya taka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ya karɓi takalminsa an yi biki. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Florentino Perez ya fito a cikin wannan biki ya jinjina Mbappe ya jinjina wa rawar da ya taka ƙungiyar zuwa yanzu inda ya tabbatar da cewa yanzu ne ma yake ƙoƙarin farawa a cikin sansanin wannan ƙungiya tunda wannan ita ce kakarsa ta biyu kamar da shugaban ya bayyana. Xabi Alonso shi ma ya jinjina wa ɗan wasa Kylian Mbappe 100% inda ya bayyana cewa tabbas ɗan wasa ne shi mai nagarta.
An tambayi Alonso shin yaushe Kylian Mbappe zai huta, tunda kowa ya huta a cikin sansanin ƙungiyar banda shi. Mai horaswan ya bayyana cewa akwai lokacin da zai zo wanda dole sai ka lallaɓa mintunan 'yan wasa, kuma a nan ne ɗan wasa wato Kylian Mbappe shi ma zai huta a cewar waɗannan bayanai. Shine abin da ya faɗa kawai. Yawa, shine abin da ya faɗa daidai wannan lokaci. Duk da Mbappe ya tambaye shi to ya kakan wasa ta bana ƙwallo nawa yake harin zira, ya ce shi ba shi da wani lissafi na maganar zira ƙwallo da Allah. Ku rabu da shi, ya ce shi dai kawai zai ci gaba da taimaka ƙungiyarsa, zai ci gaba da zira ƙwallaye. To idan akwai lokacin da Madrid take buƙatar taimako a halin yanzu shine kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia ya ci gaba da taka rawa. Valencia dai su ɗin ma ina na ga maka guguwar Tebas ta na kashe gasar La Liga takar ƙungiyar ta Valencia billahi lazi. Valencia ai sun zama damuwa ai. Haba, Valencia damuwa ne su. Mataki na 18 suke a teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya yanzu haka. An riga an doke su a wasanni biyar tun ma kafin a ji ko'ina. Sun yi rashin nasara biyu tare da kunnen doki guda uku, inda suke wato mataki na 18 a wannan teburi. Za ku ba wani zance da ya rage in banda Madrid da doke su gaskiya. Shine kawai na ga maka. A to shine kawai gashi kakan da ta gabata ma ba a mataki na 12 suka kare a teburin gasar cin kofin La Liga na ba. Mataki na 12 suka kare, gashi yanzu sun gangara har na 18. Nace to wataƙila fa su kan san da suka gangara sun gangare ne kawai gaba ɗaya. Madrid kuma akan gane yanzu ke halin yanzu. Sun tun rashin nasararsu da Atletico sun yi nasarori a wasanni biyar a jere yanzu haka a dukkan gasanni. Yawwa, a gasar La Liga ma a wannan kakar Madrid a wasa 10 da suka buga sun yi nasara a tara gabaki ɗaya daga cikinsu. Dama ne a gare su na ganin sun shiga gaba a teburin gasar cin kofin La Liga su ba wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tazarar maki 8 kafin Barcelona ta barza leda a wannan gasa na cin kofin La Liga a ranar Lahadi mai zuwa. Dama ne mai mugun kyau ina ga maka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. To shi ne, amma ka sani wani lokaci ƙwallon abin da kake gani ba shi ba ne ina ga maka. Kakan da ta gabata haka nan Valencia nan ta yi tattaki tun daga filin wasan ta zo sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid Santiago Bernabeu ta duke ta a gaban iyaye da kakanni. Tun daga nan ma mun san ƙaryar mai horaswa Carlo Ancelotti ta ƙare. Wallahi gaskiyarsa ma ƙare shi kan tun daga ranar ba ƙaryar ba kawai. Gaskiyar ma ƙarewa ta yi kat ga maka. Saboda babu wani abu da zai iya kallon kowa a sansanin ƙungiyar ce masa. Dan an riga an ƙure matakin abin kunya, ƙungiyar da take gwagwarmaya ta dangana har filin wasan ka kana Real Madrid ta doke ƙungiyar ka, magana ta domin Allah daidai wannan gabar. To bayanin mai horaswa Xabi Alonso na Real Madrid, an masa tambayoyi har sau huɗu dangane da al'amarin Vinicius Junior a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ya ce babu wani ƙarin hukunci, babu kuma wani zance da ya shafi magana ta Vinicius Junior da wannan laifi da ya aikata. Yace ya riga ka ƙarshen wannan magana gabaki ɗaya cewar mai horaswa, inda yake amsa wasu tambayoyin. Kuma da aka tambaye shi shin me yasa ɗan wasan bai sanya sunansa a cikin wannan lissafi ba, ya ce a'a, duk ba wannan zance ba ne ake halin yanzu, shiri ake na tunkarar karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia. Kuma bayani shine a halin yanzu shi a nasa littattafan a cewar mai horaswa Xabi Alonso an riga an wuce wannan lissafi na maganar wato Vinicius Junior da laifin da ya tafka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Nake shikenan, mai horaswa ya abin da ya dace gaskiya. Mai horaswa ya abin da ya dace gwarai ko da gaske. To Xabi Alonso a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya ce so suke a halin yanzu su karkare wannan wato ɓangare na wasanni da ake fafata kafin hutun wasannin ƙasashe, inda ya bayyana cewa nasarori guda uku yake buƙata. Wasanni guda biyu a gasar La Liga, karawa da Rayo Vallecano da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia, karawa da Liverpool a gasar cin kofin zakaru, ya bayyana cewa duka nasara yake buƙata. Eh, ya ce nasara yake buƙata gabaki ɗaya. Dan haka dole tawagar 'yan wasan su tashi tsaya, saboda yana buƙatar maki ƙwarai da gaske a cikin waɗannan wasanni, saboda za a yi ɓarin maki a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ya bayyana cewa kafin wasan hamayya na El Clasico ya zaunar da 'yan wasansa ya tabbatar musu da muhimmancin samun nasara a wannan kara. Kuma yanzu ya bayyana cewa tabbas wannan nasara ta inganta wato dan inganta bayanai da suka shafi maganar ƙwarin gwiwar 'yan wasa a cikin sassanin wannan ƙungiya. Duk da mai horaswan ya ƙara nana da cewa magana na wasan hamayya na El Clasico ya wuce ya wuce, dan haka yanzu hankalinsa ya karkata kan wasannin da suke tafi ne a cewar wannan mai horaswa. Ya bayyana cewa mai horaswan ya kalli wasan hamayya na El Clasico sau da dama bayan wannan kara, kuma tabbas ya tabbatar da cewa abubuwa da suka shiryu a wannan wasa lissafin su duka gabaki ɗaya ta yi kyau tunda ta kai musu a cewar mai horaswa. Ya ce abubuwa suna tafiya da kyau a ɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a cewar mai horaswa Xabi Alonso. A ɗan wasa Endrick ma an tambaye shi an ce har yanzu ba Endrick bai buga ko minti ɗaya ba, ce wallahi shi ma da yana da damar da zai ba Endrick dama ya buga wasu 'yan mintuna saboda ƙoƙarin da yake a sansanin atisaye da ya bashi. Yawwa, ba laifinsa ba ne, yana gaya muku nake in dai kana da Mbappe.
Ko ma waye ne yake buga wannan gurbin, wallahi haƙuri ne. Saboda Mbappe ɗan ƙwallo ne wanda an riga an tabbatar masa da cewa duk abin da Madrid take ana ƙoƙarin tallafa masa ne kai ga duk inda matakin da yake son kaiwa a duniyar ƙwallon ƙafa. Don haka duk abin da yake shi za a yi. Duk da shi ba ɗan ƙwallo ba ne da yake ta buƙatu zai je ce sai an yi mar kaza, sai an yi mar kyau, shi ba haka yake ba. Amma kuma ka sani idan aka baka wannan ƙarfin zaka so ka buga dukkan wasan da za a buga ne saboda ka sha ƙwallaye kawai. Balle yanzu da yake harin Ballon d'Or kan bala'in nan. Arado ba zai yadda ba. Isa Muhammad sai dai ku haƙuri, Endrick yanzu ya riga ya zama ɗan benci. Haƙuri kawai za ku yi, ya nemi sabuwar ƙungiya in dai har yana son buga gasar cin kofin duniya na 2026. Tun da gasar Matheus Cunha, ɗan wasa Gabriel Martinelli na Arsenal, Rodrigo na Real Madrid, Vinicius Junior duk suna nan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil. Allah ya kyauta. Kai dai mu rabu da Madrid a halin yanzu. Mu karkare ta a birnin Barcelona da sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. To dai shi dai Lamine Yamal yanzu ransa ya lalace, dan bayanai sun tabbatar da cewa yanzu shi ya riga shiga nazari dangane da yadda za a yi wannan rauni nasa a yi masa tiyata kawai. Abin da yake lissafi kenan a daidai wannan gabar. Nake to ba mu sani ba ko sai mun nemi zakin kurra ya bashi shawara gaskiya. Yawwa, duk da ni ban taɓa jin wani wanda yake an yi masa tiyata kan irin wannan raunin an gyaro ta ba. Dan ka san fa likitoci suna tsoron taɓa duk wani abu da ya shafi wannan ɓangare na gaban ka gaskiya. Eh, akwai wani bayani da aka taɓa min nake kai akwai rikici ba. Billahi lazi to ban san wani irin tiyata za a yi masa ba, amma shi Lamine Yamal ban san tiyatar me za a yi ba a wannan wurin gaskiya. Duk da ko a filin ƙwallo ne in ka samu rauni irin wannan na wato groin ɗin nan a turanci zaka ji an ce maka ɗayan biyu ne, ko ka buga ta ma yawa ko kuma ya zama da cewa ka buga kaɗan bata ishe ka ba. To shi kuma Yamal ba wannan ba ne gabaki ɗaya. Nasa abin ya kai mataki na can gaba can gaba can gaba sosai ne. Wanda kamar da na bayani ba za ka taɓa murmurewa daga wannan rauni kashi 100% ba. Sai dai ka murmure kashi 50. A hankali a hankali kuma raunin zai dinga ƙara gaba yana murmurewa yana tafiya yana murmurewa, wanda shine zaka dinga samu kana dawowa kan ganiyarka a hankali a hankali a hankali, amma zai ɗauki lokaci ne sosai. Yasa nake muku asirin ƴan adawa ne kama shi gaskiya. Hannu aka saka masa. Hannu aka sa mar gaskiya. Gashi nan dai yana nan ana ganin sa yana ƙwallon amma ya mutu. Wallahi ya mutu murus. Raunin ya kashe shi. Raunin ya kashe shi. Akwai wani ɗan duniya ai da ranar da muka yi live stream ɗin nan da yake ta bayani yake cewa wai Messi ne ya turo masa anti wane ne Nicole ɗin nan ta zo tana masa wannan tsayar ga baki ɗaya har gashi yanzu ƙarshen sa ya zo tun kafin ma a je ko ina. To shi yasa ni nake faɗa a koda yaushe fa. Maganar gaskiya shi kar ka tsaya kana ɓata lokaci akan mata, wallahi tallahi ka kama gaban ka kawai ka hidiman gaban ka. Maganar gaskiya kar ka yi tunanin wancan yarinyar dole a kai ƙarya ne da Allah, amma labarin banza ne. Kana zaune matarka za ta zo ta same ka billahi lazi in dai har Allah ya rubuta sai ka aure a wallahi kana zaune za ta zo ta same ka. Cikin kwanciyar hankali ka mai da hankali a kanka kawai ka gina kanka tukuna. In ka gina kanka ya zama cewa akwai silalla aljihunka fiye da na karyawa, ba wai silallan karyawa ba, kana da silalla fiye da na karya sai ka shiga wannan lissafin wallahi tallahi. Amma ina ga maka Yamal ya riga ya hanzari ka baki ɗin lissafin ya kwaɓe, yanzu an kai matakin da kawai sai nazari ake ta kan ababen da za a yi domin ganin cewa an taimaka masa an tallafa masa ya da kan ganiyansa na taka leda. Amma in tiyatar ne mafi alheri shikenan yayi tiyata kawai, dan yana ganin idan raunin ya ci gaba ne babu wani maslaha gaskiya tiyatar kawai zai yi domin ganin cewa ya murmure tunda shi yaro ne yanzu ai. In yi tiyatar kuma in jinyan ba zai fi wata guda ba kawai ya je dawo. Yawwa, saboda gaskiya yan adawa suna jin daɗi da yawa kuma ba daɗi muke ji ba. Yawwa, ka je kawai mutum ya yi tiyatar nan kawai ka dawo mu je zuwa mu ga yadda al'amuran za su kasance. Gashi ne yanzu bayanai sun tabbatar da cewar da yiwuwar Robert Lewandowski yana iya kasancewa a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich ka ne Bayern Munich auce a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, inda Dani Olmo shi ma ya atisaye tare da Lewandowski duka dai a shirin Barcelona na tunkarar karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Elche a ƙarshen wannan makon kamar da bayanai suka tabbatar. To yanzu gashi shi ma karan kansa Flick din an bashi da nazarin yadda zai shirya tawagar 'yan wasansa da za su iya tunkarar karawa da ƙungiyar ta Elche, musamman 'yan wasan tsakiya. Pedri ya tafi rauni. An ce to Casado, Frenkie de Jong da wane ne? Casado, Frenkie de Jong da Marc Bernal ne ko Casado, Frenkie de Jong da shida wato wani ɗan ƙwallo da za a ɗauka Fermin Lopez a yi amfani da shi a wannan tsakiyar filin. Shi ne abin da za mu jira mu gani karawansu da Elche. Shi ne abin da za mu jira mu gani. Eh sosai ma ko Allah kai mu. Allah kai mu karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Elche a daidai wannan lokaci. Eh, in kuma ba su yi nasara ba kaga zakin kuna fa ina ga ranan kan duk wanda ya kama nama ne kawai. Eh, duk wanda ya kama kawai nama ne, babu wani ɓata lokaci na gaba. Amma dai za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance zuwa ranar Lahadi, dan tabbas akwai ƙalubale a gaban Barcelona. Magoya bayan ƙungiyar makaran kansu sun sani sakamakon irin gwagwarmayar da ƙungiyar ce a kwanakin baya bayan nan a dukkan wasan da ta fafata.
Gasar cin kofin zakaru rashin nasara a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Suka zo gasar La Liga, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ta duke su. Gashi sun dawo daga hutun wasannin ƙasashe, rashin nasara a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Don haka dole lokaci da za su farfaɗo. Idan har Barcelona ta kuskura ta yi ɓarin maki a wannan wasan, gaskiya lissafin ya kwaɓe kuma gaba ɗaya. Lissafin ya gama kwaɓewa. Ba zan dai ce gasar La Liga ta tabbata, saboda kakar da ta gabata ma mun ga Barcelona ta shiga gaba da tazarar maki 8 ɗin nan a wani mataki, a ƙarshe aka ƙare. Madrid ta je ta kokkoɓo ƙungiyar ta Real Madrid har ta karɓi teburi ma a wani mataki. Bayan juyawar shekara ne Barcelona da ta samu ta karɓi wannan teburi, shikenan ta yi wa ƙungiyar ta Real Madrid fintinkau. To shine, amma bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kai dai mu karkare ta da kalaman mai horaswa Pep Guardiola, tunda shi ma na da alaka da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda ya bayyana cewa tabbas ɗan wasa Rodri yana iya dawowa ƙarshen wannan mako wasa da za su murza a gasar ajin Premier, kamar yadda mai horaswa ya bayyana. Ya bayyana cewa yana ganin ɗan wasa Rodri yana iya dawowa kan ganiyarsa ya ci gaba da taka wasa wa Manchester City kamar yadda a shekarun da suka gabata, kamar yadda mai horaswa ya bayyana. Mai horaswa Shaba Pep Guardiola ya tabbatar da cewa Erling Braut Haaland ya shirya ƙwarai da gaske domin ganin cewa ya da fagen daga tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato AFC Bournemouth a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wasan da Manchester City za ta murza a ranar Lahadi mai zuwa. Shine kawai bayani. Shine ga kasan garawan titin nan ma fa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth ɗin nan akwai kayan da aka zuba a kansu. Yawwa, bari mu gani, bari mu gani. Ƙwarai ku da gaske. Ba wai na fara yin wasu abubuwa ban sa ko sisi na ba. Yawwa, kyauta ne za a bani idan suka yi nasara. Wani ne ya zo a rediyo duka ɗan Man City da waye, saboda na kare su ne da kyau, na yi yaƙi sosai, na zare adda, na tare musu gida sosai sosai, na gaya maka. Amma dai yanzu ba damuwa. Mu karkare faifan bidiyon a wannan mataki ƙwarai da gaske, sai sanyin safiyar wato Lahadi insha Allah idan Allah ya mu sabon faifan bidiyo zai zo. Ka ci gaba da bibiyan wannan shafi domin ganin cewa ka ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.